Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Yanzu yanzu asiri ya tono akan rashin lafiyar Malam Na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa. Dangane da labarin da mutane da yawa suka ta samu a social media da cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya ɗauki wani ɓangare a nauyin rashin lafiyar tasa, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa 'yan Kannywood sun gaza, hakan ne sa shugaban ƙasar Nijar ya ɗauki nauyi. A yanzu haka wani babban al'amari da ba ku sani ba game da lamarin, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda ya dace a ce ka saurara ka ji. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoto da kuma cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun tausaya wa Malam Na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ji irin maganganun da ya fito yi dangane da rashin lafiyar tasa, wanda wasu da yawa sun taimaka mai daga cikin mutane, haka zalika wasu daga cikin 'yan Kannywood kaɗan sun taimaka mai. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suke ta bayyana cewa 'yan Kannywood har yanzu ba su da haɗin kan da za a ce ɗan uwansu ba shi da lafiya sun ɗauki nauyinsa gaba ɗaya. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu wasu daga cikin 'yan Kannywood suna taimakon mara lafiya ko kuma mara ƙarfi a ɓoye, ba sai sun fito duniya sun bayyana ba, domin dan Allah suke al'amuransu, ba su damu da abin da duniya za ta faɗa a kansu ba. Inda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji wani gagarumin al'amari da yake faruwa dangane da batun shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ɗauki nauyi a dangane da wani ɓangare na rashin lafiyar Malam Na Ta'ala ɗin, wanda 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka sun yaba masa, su ma 'yan Najeriya sun fito sun yaba masa akan haka. Ga wannan bidiyo ka kalla domin ka ji abin da yake faruwa dangane da lamarin. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ra'ayi mai matuƙar haɗari kuma ra'ayi mai matuƙar faɗi, wuyar faɗi a TikTok. A da na ce duk wani abun da ya shafi zancen Najeriya da Nijar hukumance ko ma'amalance na daina saka baki nan. Dan saboda maslaha tsakanin ƙasashen biyu, mu'amala ta tsakanin mutanen ƙasashen biyu. Amma abun da yake faruwa a nan shine tun jiya da faifan bidiyo ya fito na Malam Na Ta'ala, ɗan wasan gargajiya na cikin Daɗin Kowa, wanda da ni da ku mafi yawan akasarin mutane mun san shi. Amma na yi mamakin jiya da aka turo shi cikin wata babbar group tamu ta mutanen Nijar, manyan mutane waɗansu na tambaya wannan wane ne. Lalle komi ɗaukaka ka na yarda akwai wanda bai san ka ba. Malam Na Ta'ala, shugaban ƙasar Nijar ya taimaka mishi, ya kire shi sun yi waya one on one ta bakin shi Malam Na Ta'ala, wanda al'ummar Nijar sun kasu kashi biyu, wanda a koda yaushe dole ne a samu bambancin ra'ayi shi na, amma kowa ya respecting ɗin ra'ayin kowa, ba cin mutunci, ba zage-zage, ba shiga hurumin waɗansu. Lokacin da faifan bidiyon ya zo, ina zamne sai na buɗe faifan bidiyon na saurari Malam Na Ta'ala, farahar shi da nishaɗin da yake ciki na cewa ya yi waya da shugaban ƙasar Nijar, kuma shugaban ƙasar Nijar one on one ya taimaka mishi da maƙudan kuɗaɗe. Ni na ji daɗi, ko dan ba komai mutum ne mabukaci wanda ni Habibu yau in ina da kuɗin da zan iya taimaka Malam Na Ta'ala, ba zan taɓa kallon shi ɗan Najeriya na ba, zan taɓa kallon shi ba ɗan Nijar ba ne ba. Zan ɗauki kuɗi na na ba da dan saboda musulmi ne ɗan uwana, kuma dan saboda irin soyayyar da yake nuna ma ita ƙasar tawa.
Ra'ayi ya bambanta, wasu 'yan Nijar suna ganin cewa a'a, dan mi shugaban ƙasa zai magana da Malam Na Ta'ala wanda ba shugaba ba, ba menene ba, irin abubuwan da suka faru da su shi Fresh a wancan lokacin har yanzu da sauransu. So ni a nawa tunanin, a nawa ra'ayi na mutum ɗan ƙasa kuma mai ra'ayi, ni ina goyon bayan ra'ayin shugaban ƙasa. Duk wanda yake buƙatar taimako duk duniya, an yi maka ta babban mahaukaci, ko a nan Faransa ne, ɗan Faransa yake da buƙatar taimako, ba wanda wai yake da alaƙa da gwamnati ba, talakan Faransa yake buƙatar taimako, shugaban ƙasar Nijar ya kire shi taimake shi, wallahi ni gare ni yayi daidai. A gare ni al'insaniya ta, a fahimta ta ta ɗan adamiya, duk wanda yake da hanyar taimaka ma wani ya taimaka mishi. Mutane na cewa mutanen Nijar na da buƙata ɗauki kuɗi ya kai Najeriya. No, ku gane ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na farko ba cikin keskin gwamnati ne sai hidda kuɗin nan shi ba da ba. Ku sani yana da albashin shi na shugaban ƙasa. Kakin ya zama shugaban ƙasa, janar ne na janar brigadier ne na gidan shugaban ƙasa na shekara 10. Yau ko miliyon 100 aka ce ya ɗauka ya bani Malam Na Ta'ala, miliyon 100 na sefa, a pepre miliyon 300 na naira, wallahi ni ban ga yayi komi ba, dan na san ya fi ƙarfin su a halalin shi ma, albashin shi na halalin shi ya fi ƙarfin su. Sinan ba daidai ba ne ba kuna zuwa kuna cewa ya ɗauki kuɗin ƙasa ya kai ma ya taimaka ma ɗan Najeriya ko wani abu. Never. Yau in yi muku ita kankat ƙarshen magana, na rantse da Allah, yau ko Rarara ya kwanta bai da lafiya, shugaban ƙasar Nijar ya ɗauki kuɗi ya ba da an kai mishi magani, wallahi gare ni yayi daidai. In muka aje adawa, muka aje siyasa banza, muka aje bangaranci na banza, abu na farko wanda za mu fara la'akari da shi, mu musulmi ne, kuma mu Hausawa ne, kuma mu ƴan uwan juna ne. Hausawan nan tana da haɗari, ita ma magana Hausawan Niger na janye ta, paske yanzu wani na iya zakkuwa shi magana kan article 12, abun da ni tsana kwata-kwata. Voilà, duk abun da zani ban shahi bidiyo na akan na ce Hausawa ne. Voilà, bref, ba cani Bahaushe ne, ana so ba a so, je m'en bats le cul. Donc na uku, mu duba mu gani Malam Na Ta'ala ɗin nan so nawa yake yin bidiyo tun yana da lafiyar shi yana yaba shugaban ƙasar nan. Na huɗu, menene yasa kullum in irin wanga abun ya faru sai mu ɗauki ɓangaranci muna yi, muna ɓangarantawa da sauransu? Su 'yan Najeriya nawa ne suka zaka suka gina makarantun ne cikin Niger? 'Yan Najeriya nawa ne suka ɗauki nauyin ekwalkin 'yan Niger? Dan Allah in muna yin magana mu sa hankalinmu, mu sa tunaninmu kafin mu gayyata. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya faru a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan rashin lafiya na Malam Na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa. Domin a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ya dace a ce 'yan Kannywood sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dangane da wannan lamari, duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa muddin ba a taimaka masa ba, to a yanzu haka babu wanda zai taimaka masa. Hakan ne sa ake kira ga 'yan Kannywood akan su ma su ƙara tallafa masa bisa irin halin da yake ciki. A yanzu haka 'yan Kannywood sun fito sun shi wa albarka, wato kuma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar sun shi masa albarka bisa irin taimakon da ya yi wa ɗan uwansu, wato kuma Malam Na Ta'ala na shirin Daɗin Kowa, wanda mutane da yawa sun yi mamakin hakan, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani zai taimaki wani ɗan Najeriya. Sai dai kuma wannan taimakon da ya ƙara mai farin jini a gurin 'yan Najeriya, domin mafiya akasarin mutane da ba sa ƙaunarsa, amma sanadiyar wannan taimakon da ya yi suna matuƙar ƙaunarsa a halin yanzu. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta bayyana cewa ya dace a ringa yaba masa bisa irin abubuwan da yake yi a yanzu haka. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.